Alhayatu ba'da al-maut. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa bi sultanihi al-qadim as-sami' al-alim min ash-shaytani al-la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, nahmaduhu subhanahu bi mahamidil awwalin wal akhirin, hamdan yafuqu alu yafdulu hamdal hamidin, والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآل الطيبين المطهرين ومن والاهم بإحسان من الصحابة والتابعين والأمة أجمعين إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. أما بعد، جماعة، وصل بنا الحديث في موضوع الحياة بعد الموت إلى سرد الأقوال المتضاربة التي رووها وعزوها إلى النبي صلى الله عليه وسلم في كيفية قبض الروح من الهيئات التي لا يمكن الجمع بينها بحال. Idan ba manta ba, karatun wasa tun da ya wuce ya kai mu ga mun isu wajen, wato mun isa zuwa ƙirga zantuttuka da suka yi karo da juna a mas'alar a cire rai ko karɓar rai. Wannan maganganu jama'a masu karo da juna, marwaitansu duka sun dangana annabinsu. Wannan ta warware waccan, waccan ta dama dai an ce annabi ne ya faɗa, ba mai iya haɗa maka su. Ban ce haka ba sai da na bi waɗanda inda da wanda zai iya ɗin da su sun yi. Da haka duk wani mai wani giringidi shi a yanzu kawai ku rabu da shi, a tsaya a gyara kawai shine mafita. To dan saboda abin da yawa zan ɗan yi baya kaɗan da mu yi sardin maganganun sai mu ɗora inda muka tsaya. Na ɗaya, na karanta muku riwaya mai cewa mala'ikan kaunu malakil mauti yati ila man yuridu qabda ruhihi bi mufradi wa tawallal qabda bi mufradi. Mala'ikan mutuwa yana zuwa gun wanda zai ɗauransa shi kadai yake zuwa ya ɗaurai shi kadai. Wannan ita ce ruwa take Bukhari da Muslim da sauransu, wadda muka fara da ta a Gombe, har ya zo ɗaukar ran Annabi Musa ya mare shi, ido ya fice. Wai ta biyu, kaunuhu yati bi rufqati jam'in min al mala'ikati bidil wujuhi yasbiqunahu wa yatawalla al-qabda bi mufradihi. Wata riwaya da muka karanta ta nuna a'a, da ƴan rakiya ke tahowa kuma masu yawa, masu fuskoki farare kamar rana, amma shi kadai ke ɗaukar ran. Ta uku, kaunuhu yati bi rufqati arba'atin min al-mala'ikati yata'awanuna ma'ahu fil qabdi. Wata riwayar ta nuna yana zuwa shi kadai, ma'ana mala'ikan mutuwa, koko yana zuwa tare da abutar mala'iku huɗu. Mala'iku ɗin nan suna taya shi cire rai, wannan ya kama kafar dama, wannan kafar hagu, wannan kanin dama, wannan hagu, su kawo masa shi makogwaro ya cire. Kun ga duk ba za su haɗu ba wannan. Rabi'uwa ta huɗu, kaunuhu yunadiya fa takhruju ilaihi kama takhruju al-qatratu min fisqa'i fa ya'khudhuha. Wata ruwa ta ce a a kiranta yake, kiran ran yake. Wajen ta mutan kirki yana yabanta, yana mata, yana rarrashinta ta fito. Ta mutanen banza yana la'anta, tana tsine mata ta fito, kamar waccan kamar dugowar ruwa, wannan kuma da fusgota. Mun karanta duk wannan. Khamisuha, riwaya ta biyar, kaunuhu tuzwa lahu al-ardu hatta takuna al-arwahu bayna fakhizaihi fayaltaqituha bi yadihi kama yasha. Wata riwaya ta ce tattara mai ƙasa ake, sai wato rawuka sun zama tsakanin cinyoyinsa biyu, sai ya dinga tsitsinta. Kaga ita kun ga ita ma ba za ta haɗu ba. Sadisuha, ta biyar, kaunu yunadiya wa mustaqirrun fi makani fatakunu bayna asba'i fa ya'khudha. Yana kira wannan tuzuwa tattare ƙasar, wannan kuma yunadi kira yake, sai ta je tsakanin yatsunsa biyu zai dinga kamawa da yatsu biyu. Sabiwa bi riwaya ta bakwai, Kaunuhu yatafaqqadu al-buyuta fi kulli yawmin khamsa barratin, fa idza wajada nafsan hana ajaluha alqa alaiha sakaratil mauti wa gamaratihi. A'a, bibiyar gidaje yake a kullun sau 5. Ta haka yake gane wanda kwanansa ya ƙare, zai yaba masa magagin mutuwa har zuwa ƙarshe, daga nan kuma ya cire rai ya tafi da shi. Kuna taya ni lissafi kuma kula fa, ba da za ta haɗu da ƴan uwarta fa, ba wani malamin da zai iya haɗa ta, kowace an ce annabi ya ce da matsala ko babu. Saminuha ta takwas. To mu abin da ya dame mu kenan, ya za mu tsame musulunci daga wannan rintsi? Ka tafi ka harka ka bar mu abin da zai amfani al'umma, ya amfani musulunci, Allah ya alfahari da mu. Ta takwas, kaunu ya tafaqqadu jami'al wujuhi fi kulli yawmin alama da 24 sa'a li ya'rifa allati hana ajaluha fa qabidha. Wannan riwaya na cewa a'a, fuskoki yake kakkalla kullun sau 24, yayin da duk sabuwar sa'a ta shiga ya sake sabon duba, sai ya dubi duk wata fuska mai rai, fuskar tsutsa, fuskar tsuntsu, fuskar kwari, fuskar tsuntsaye, fuskar mutane, fuskar aljanu, fuskar duk wani mai rai, sai ya kalli fuskarsa sau 20. Duk sadda sabo sa'a ta shiga sai ya sake kallo. Za ta haɗu da waɗancan? Tasi'uha ta tara, kaunuhu yatafaqqadu jami'al wujuhi fi kulli yawmin 70 marratan bahsan anil ajal. Ca'a ba sau 24 ba ne, sau 70 ne. Ita ma annabi ne ce yana bibiyar fuskoki sau 70 dan neman wanda ranta ya kare cire. Ashirwa ta tara, kaunuhu ya alamul ajala an durqin nazar ila sahifatin kanat bayna yadayhi. A'a, takadda ce da Allah yake rubuta masa duk sabuwar shekara, duk a sabuwar shekara za a yi sabon list, a nan yake sanin wanda kwanansa ya kare. Za ta haɗu da waɗancan? Hadi ashiruha ko ashiriha ta 11, kaunuhu ya alamul ajala an ɗariki sukuɗi waraqatin min waraqi sidratil munta bismil ladhi hana ajaluhu. A takarda ce, a ganye ne na Sidratul Muntaha yake faɗowa da sunan mutum kan littafin, ba karanta littafin yake ba, daga Sidratul Muntaha ake karanta sunan, a jefo mata takardar ta faɗa kan sunan, sannan ya san waye kwanansa ya ƙare, ya je ya ɗauka. Alasmin rajulin lazi fil warqati bayna yadayhi fa yaqumu bi qabdi ruhihi, sai ya je cire rai. Sani ashiruha ko ashiriha ta 11, ta 12. Jama'a, wannan ƙari ne akan waɗancan, wannan sabuwar riwaya ce, wannan ta 12 shine ma'akar jawal Qurtubi, a dai tazkira ta Qurtubi wannan ƙarin ya zo shafi na 22 ya jama'a. Wa qala ya ce shiwa al-imam al-Qurtubi afallahu anna anhu wa rahimahu wa iyana, wa qad balagani, hadisi ya iske ni, wallahu ahkamu wa a'lamu ko a'lamu ahkamu, anna malakal maut yanzuru fi waji kulli adamiyyin salasami'ati nazaratin wa 66 nazaratan. La hadisi ya zo daga annabi cewa asau mala'ikan mutuwa yana duba kowace fuska a kullum, fuska ba ta ɗan adam ba, din mai rai, sau 366, daga sau ɗaya, daga sau ɗaya zuwa sau 5 zuwa sau 24 zuwa sau 70 zuwa sau 366. Duk kuma annabi ne ke wannan maganganu. Salisu ashiriha ta 13, wai fa in ji su, wai in ji su cewa annabi ne, Allah ya tsare annabi. A shafin nan dai ne na 22 al-Imam al-Qurtubi ya ce wa balagani anna malakal maut yanzuru fi kulli baitin ta zilli sama'i 600 marra. Hadisi ya iske ni daga annabi cewa mala'ikan mutuwan nan a ba fuskoki ke kallo ba, gidaddaji yake kalla. In dai a ƙarƙashin rufin sama gida yake, sai mala'ika ya kalle shi sau 600 kullum, mala'ikan mutuwa. Daga 5 a waccan riwayar shafi na 56, a nan na 22 600 yake, sau 600 yake duba.
Kuma wannan wai annabi ne ke faɗa. Rabi'u ashiriha na 14 a dai shafin 22, wa balagani anna malakal mauti qa'imun wasdad dunya. Hadisi ya zo min cewa mala'ikan mutuwa a tsaye yake wasdad duniya, tsakiyar duniya. Can yana kasan Sidratul Muntaha tana jefo masa gani. A wata riwayar annabi ya mance ko watakila an canja margu, ya dawo tsakiyar duniya. Fa yanzuru dunya kullaha barraha wa bahraha wa jibalaha, sai dinga juya ido yana duban duniya da ƙasarta da ruwanta da duwar watsinta. Wahiya baina dai kal baydati baina rijlai ahadikum. Duniya tana tsakanin kafafuwansa kamar kwai a tsakanin kafafuwan ɗayanku. Ga riwaya can na cewa yawo yake yi sau biyar gida-gida, ga wannan na cewa tsaye yake a tsakiyar duniya kamar kwai duniya take a tsakiyar kafafuwansa, yana binta da kallo. Za a haɗa su. Yumkinu an nuqarina bayna hadhihi al-balaghati thalatha fi hadhihi safa. Wannan balaganin nan guda uku ya jama'a ma iya karanta tsakanin su baina ma takaddama zikiruhu da abin da ya gabata shafi na 59 a tazkira. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma min baitin illa wa malakul mauti yaqifu ala babi fi kulli yawmin khamsa marratin. Ba wani gida face mala'ika mutuwa na zama yana tsaya a ƙofar gidan sau biyar a littafi guda. A mala'ikan mutuwa yana nazara ne sau 600. Dan Allah duk wannan a kawo su a matsayin annabi ya faɗa, ba dan a tantance gaskiya daga ƙarya a fitar da magana guda ɗaya. Magana aƙida ce fa wannan, abin da ake son ka ƙudire ka mutu a kai, ka tashi a kabarinka yadda ake faɗa in akwai tashin kabarin, in babu kuma a lahira ka tashi da wannan aƙida. To wace za ka ƙudire? Duk fa abin da zai zama aƙida ba karɓar saɓani, haka suka faɗa da bakinsu. In dai aƙida ce ba ta bambanta, a fiƙiwa a bambanta, ta ayyuka ne Allah ya bambanta su saboda yadda ya bambanta halittu. Wani yana da ƙarfi, wani yana da juriya, wani yana da rauni, wani yana da sarewa. Allah ya bambanta akamu na fiƙihu, amma aƙida ba ta bambanta, ba ta saba, saboda Allah ɗaya ne, aikin Allah ɗaya ne. Sai dai in kuma aikin zai zama na ya bambanta ne, amma ba aiki ɗaya a samu saɓani a ciki ba, sai dai aikin ya zama daban-daban. To wannan ko aiki ne ɗaya na mutum, na mala'ika ɗaya ga jinsin da yake ɗaukar ransu. Don haka in muka duba shafi na 22 ma ga ana cewa annabi ya ce mala'ikan mutuwa a tsaye ke tsakiyar duniya, ita tana tsakanin ƙafafuwansa kamar kwai, yana binta da kallo sau 600. A shafi na 90 da na 59 an ce a'a, mala'ikan mutuwa ma shiga ke loko da saƙo, yana yawo ƙofar gidaddaji yana duba su sau biyar kullum. Kuma duwa ake cewa ya faɗi wannan annabi. A shafi na 61 kuma inna malakal mauti yanzuru fi kulli yawmin wa lailatin 24 sa'a, sau 24 yake duba yayin da duk sa'a ta shiga, wannan biyar waccan 600. A dai shafi na 61 inna malakal mauti yanzuru fi wujuhil badi kulli min 70 nazaratin, yana duban fuska ne a sau 70 ilai qabidal arwaha. A shafi na 22 wa qad balagani wallahu a'lamu akamu anna malakal mauti yanzuru fi kulli wajhi adamin 366 nazaratan. Duk kuma balagani ma'ana hadisi ne daga manzo Allah. Wa fi nafsi alwaqti yazkuru anna malakal maut la yaqdiru ala inqisamihi hina yakunu adad alwafati kaseeran illa an tuzwalahu al-ardu fatakuna bayna fakhizaihi fayaltaqitu al-arwah. Kuma yana cewa mala'ikan mutuwan nan ya faɗa da bakinsa bai iya kasuwa adadin rawukan da suka yi yawa a filin yaƙi ko aka yi annoba ko kwalara, ba iya rabuwa adadinsu sai an tattare masa ƙasa ya iya tsitsinta, amma na iya rabuwa adadin dimme numfashi. Bai kamata ba Malam Ƙurɗubi ya tausaya mana ko ya haɗa tsakanin riwayoyin nan, ko ya tantance wace annabi ya faɗa a ware wanda bai faɗa ba a zubar, kar ya zama mu jefa addinin garin tsi da mu bujirar da shi ga har-haran magauta, wanda ba zai iya rabuwa adadin rawukan da aka kashe a filin yaƙi ba.
An taimake shi da tattara duniya guda, shi yake rabuwa adadin duk mai numfashi sau 600 a kullum. A magana ku ce hankali ba zai auna ba, ina Allah ya faɗa ka babu, ina annabi ya faɗa ka babu, aka sai suka faɗa ta auna auna auna. Kuna fahimtar magana? Famalakul mauti allazi wa qadirun ala inqisami adada kulli jurrin fil yawmi marra wa khams marratin kama fi riwa. Mala'ikan mutuwan nan da yake da iko, yadda wata riwaya ta nuna, ya rabu adadin dukkan mai numfashi a kullun sau ɗaya. Wata riwayar yana rabu adadin dukkan mai numfashi sau 5, wata riwayar sau 24, wata riwayar sau 70, wata riwayar sau 600, wata riwayar sau 666. Lakinnahu fil waqti ajizun ala al-inqisami ko anil inqisami ila adadil maqtulina fi harbin aw al-mauta fi da'unin aw ma shaba. Wanda zai iya wannan rabuwa a kuma yaƙi a kashe ɗan wani adadi, mutum nawa za a kashe yaƙin rana ɗaya dai, mutum nawa ne za a kashe? Ko yaƙi irin na yau da ake sa bindiga ta feshi ko mai zali ya fashe, balle san da ake magana nan da takobi ne, sai dai ka fille kai ka kuma harar wani. Nawa za a kashe a yaƙin Badar da ake ta tintinan nasarar da aka yi gaba ɗaya, kafirin nawa aka kashe? Ba su 70 ba ne? To amma mala'ika na cewa in adadin ya kai irin wannan sai an hada da ya yi kiranye rawukan su tafi, ko kuma a tattare masa ƙasar guda ya dinga tsinta. Kuma yana rabuwa adadin din mai numfashi sau 600, sau 666. Auna a littafi da din maganganun nan sai marji'i babba. Kuma da wa nake tattauna da ba da Shehu al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, da al-Imam Sha'rawi na zamanin mu nake sharhantar cewa mala'iku za su ko su karɓar ne. Nace to ga rigingimin da suke ƙarƙashin magana, ya aka al-Imam Sha'rawi ya tafi ya bar su, tunda dai daga littafin nan ya ciro da abubuwan da suke ƙarƙashin nukudar. Dole Kirista yau su daga kai kamar Sha'rawi ya tafi ya gude bar wannan matsaloli. An fahimci magana ta? Akwai abin da musulunci yake buƙata a yi a yau irin kwatarsa daga wannan rintsin da su Mu'awiya suka sashi. Suwaye fi'atul bagiya ne adda'iya ila nar man ajabahum. Ai abin da suka yi wa musulunci ke ba magana Alhassan da Husaini kawai bace illar, ga wannan da ta ninka waccan. Da wannan musuluncin gaba ɗaya aka jijjigi aka jefar. Allah ne raya abinsa, na saiwa an sakace ta. Ku tani duba jama'a. Sun maƙala afallahu annawa anhu, ya kuma faɗa dai shafi 124 nan tazkira, wa qad balagani anna malakal mauti rasu fis sama'i wa rilahu fil ardi wa anna dunya kullaha fi yadi malakil mauti kal qas'ati bayna yaday ahadikum yakulu minha. Hadisi ya zo min daga annabi har yau cewa mala'ikan mutuwa kin kireman mala'ika ne, ƙafafuwa ƙasai kai a cikin ƙarsai a cikin sammai, duniya a gabansa gaba ɗayanta, fi yadi malakil mauti kal qas'ati bayna yaday adukum, kamar aku shine a gaban ɗayanku, inda zai gagara ya mika hannu ya loma, to haka duniyar take gaba ɗaya a gabansa, kamar akushi a gaban ɗayanku, duniya haka take a gabansa. Amma gashi yana bin gida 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 a cikinta kuma daidai lokacin da kuma kamar akushi ne a gaban gaya, na ka shiga cikin akushi kai ta yawo, ka shiga nan ka shiga nan akushi. Ai magana a ce ba za a auna ba. Wata riwaya wai bai ne dai kalbai zata bai na rijilai a dukkan, kamar kwaye kwai a tsakanin kafar ɗayan ku. Kun taba ganin wanda ya shiga cikin kwaye yawo a cikin mu? Fadduna bai ne dai malakil bauti kalkas at bai ne dai ahadina. Wannan riwaya na cewa duniya a gaban mala'ika mutuwa kamar akushi gaban ɗayan mu. Wannan na cewa a duniya bai ne dai malakil mauti kalbai zata bai na rijilai ahadina, duniya a gaban mala'ika mutuwa kamar kwai a gaban ɗayan mu. Walakin fi nafsi lokaci ka'imun fi wasatiha yanzuru ila barriha wa bariha wa jibaliha. Kuma a daidai lokacin a riwayar fani ƙarshen ta warware farkonta. Mala'ikan mutuwa yana tsaye a tsakiyar duniya.
Amma duniya a gaba gashi kuma fi nafsi lokaci kamar kwai a gaban ɗayan, kuma yana tsaye a tsakiyarta. Dan Allah ɗauko kwai ka jarraba tsayawa a tsakiyarsa. Wannan misalin yayi? Ya kamata a ce annabi ne wannan misali. Mala'ikan mutuwa gaba ga duniya kamar kwai gaba ga ɗayanku, kuma mala'ikan mutuwa fi nafsi lokaci yana tsaye a tsakiyar duniya yana hangarta. To ɗauko kwan a nan za ka gane kwatancen nan ana taɓa alfarman ma'aikin Allah. In hankali ba zai gane ba, dan me kuke saba misali? Ba dan hankali ya kama ake misali kal kaza amama kaza kal kaza, ba dan hankali ya kama ba. To auna a hankalinka ya ka iya gano yadda za a yi ka shiga cikin kwai kana yawo. Su kuma suka yi misalin nan, kuma sun yi misalin nan ne a matsayin farikin girma tsakanin mutum da kwai. Dan a ƙarshe a ce kuma kanka tunani da dan me aka yi ma misalin, ba dan ka tunani ba ne ka gane, kuma a hana ka tunanin, kuma ga misali an saba. To ina me hikimar yin misalin? Allah duba wannan. An jefa musulunci a rantsi ko ba a jefa shi? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lahi zusanatan jama'a, ku dada sa ido ku duba karo na biyu a shafi guda, siyaki guda. Kad balagani anna limalakil mauti a awanan, ya kuma cewa la hadisi ya zo mana mala'ikan mutuwa yana da mataimaka, Allahu a'lamu bihim, Allah kada ya san adadin yawansu saboda yawa. Laysa minhum malakun illa law uzina lahu an yaltaqima samawati wal ardi fi luqmatin wahidatin la fa'ala. Wannan gayyar dandazan mala'ikun mataimakan mala'ika mutuwa, da kowane ɗayansu za a umarce shi ya lankwame duniya lauma ɗaya da yayi. Kuma duk haka suke bin su a cikin duniya, ana yawon neman ran da za a ɗauka, a shiga wancan loko, a shiga wancan ɗaki, a shiga a ɗauko da wannan gayya tana bin sa. Amma kowane ɗayansu da za a umarce shi ya lankwama duniya loma ɗaya da ya haɗe ta. Jama'a, dan Allah, dan manzo Allah, yanzu wanda ba musulunci bai haife shi ba, bai tashi a ciki ba, ya ji maganganun nan, zai kalle mu mahaukata ko ba zai kalle mu? Zai kalli wani addini ne mu ma muke yi irin na buzawa na masu bautar shanu da muke ganin haukansu, mu ma mahaukatan na irinsu, ko ba zai kalle mu ba? Dole mu tsamu tantance addinin nan, a san addini ne saukakke na gaskiya, na hankali, na tunani, addini ne wanda Allah ya saukar da shi, ba gargajiya ba ce, ba canfi ba ne, ba maguzanci ba ne. Ba mu iya haka sai mun tsaya mun fidda wannan abubuwa da aka shigar a littafin. Don haka kun gano yanzu rigimar da ake da ni kan kullum udulum. Kun gano me yasa annabi ya tashi mutum 36 ya ce Allah ya wadaranku, ya ce 12 nan ba su shiga aljanna sai raƙumi kaza. Za a zo da dandazo daga cikin sahabbai na aware su a kora su ta. Ita ce an ce duk magaskata ne, to waye wannan ƙarya kenan? Duk wanda ya dan mai ne ya wanke sika ne, to shi kuma Allah ya zama yana ƙarya kenan, yaya ba zai ƙarya ba, tunda shi kuma abu wannan abu ya saba da abin da Allah ya faɗa. Yanzu Allah za mu ƙaryata dan Yahaya? A'a, za mu ƙaryata Yahaya dan mu gaskata Allah. Shine rigimar da ake da ni. Ba wani Yahaya dan ba aiko mana shi ba, ko ɗan ƙaddano, ko ɗan ma'inu, ko saji, ko ɗan wawaye. Fa iza kana malakul maut bi hadha al-hajmi wa kanat awanu bi hadhihi al-ajami fasu'al, in malaika mutuwa zama da wannan girma, mataimakansa kowane ɗaya zai iya lankwama duniya lauma ɗaya. Tambayar shine, hal kanat hadhihi al-mala'ikatu yadkhuluna ghurfatan min ghurfata man hana ajaluhu, aw juhuran namlati allati hana ajaluha, aw nasija dudati allati yakbiduna ruwa bi hadhihi al-ajami am la? Wannan gayyata mala'iku masu wannan gunduma gunduman jikuna za su iya haɗa duniya loma ɗaya da sammai da ƙasai, ba duniya ba, sammai da ƙasai duka, kowane ɗaya zai iya loma ɗaya. Yawan su Allah ya san adadi, suke biye da shi suna rakiyarsa, zai je ɗaukar rai, haka suke bin sa su shige ɗakin gyatumar da za ta mutu, ko tsohon da zai mutu, ko matashi, ko ramin tururuwa, ko cikin saƙa tsutsa, haka suke danna su shiga. To Famajihun bitilka la jami'an fihi al-aqalus salim, cewa da wannan girman da aka yi musu suke shiga cikin saƙar da tsutsa ta yi don su ciro ranta da wannan jikunan, hankali ba zai karɓi shi ba. Wa dan majin bi hadha yakunu dalilan ala adami ayi fa'idatin tuzkaru fi khalqihim ala hadhihi al-ashkal. In kuma ka ce a'a, kankanta su Allah yake, sai su iya shiga duka. To me hikimar yin su da wannan katan jikin kenan? Tunda da sun zo aikin sai an rage size din. To a yi su tun farko daidai buƙata ba, ko ba haka ba ne? Dan da zai zama akwai wata hikima da yin wannan manyan jikuna. Haka suke zuwa da wannan manyan jikuna suna kunsuwa ɗakuna, kai ma ka san hankali ba zai karɓa ba. A matsewa suke zama ƙanana. To me hikimar yi musu manyan jikuna? A bar su ƙananan tun asali. Allah baya wasa. Ba ni na faɗi wannan ba, Allah ne faɗa ta 115 zuwa 116 cikin Suratul Muminun, ya ce ba na halitta ta wasa. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Kun ga na halicce ku dan wasa, ya zama wasa. Ai wannan kima kiman jikuna dan sun zo yin buduti kuma a mai da su kanana wanda ba a yi su ba sai dan wannan aiki. To dan me yasa tun farko ba a yi su daidai buƙatar aikin? Ya ce baya wasa, ya yi su da wannan jiki a sadda ba a buƙatar su, sadda buƙatar ta tashi ya rasar da jikin ya zama wasa. Ya ce ba na wasa. Ina fatan kuna fahimta wannan. Fata'ala Allahul malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Allah ya girmama daga wasa. Yana Qur'ani ko babu? Wa man qarara ma zakar al-Qurtubi fi safa, wanda ya koma shafi na 88 ya ga mai Qurtubi ya kawo. Afallahu anna wa anhu wa rahimahu wa iyana. Ta haqqaqa ladaihi wujubu tariri hadhihi al-aqawil al-mutadariba. Zai gaskata ni dole a tashi ayyakin nan a tsami kitsan musulunci daga garwashi. Dan ya jama'a, almansubati lin nabi sallallahu alaihi wasallam abasan, magana nan ko ce a ce annabi ya ce, ka auna kaga hauka. Annabi ya ce kaga tifka da warwara. Annabi ya ce ta zama karo. Annabi ya ce ta saba da waqi'i. Abin da yake faruwa kar in ba ku manta ba, na gaya muku kuma na tabbata mafi yawan ku kun je kun duba. Shehu Dan Fodiyo ya gano hadarin nan, ya ce kai jama'a, duk wata magana ta saba da waƙi a ƙaryata ta, annabi bai faɗi ta ba. Ai na faɗi gun, ko kun duba bai faɗa ba. Ta ai saboda ni kun san karkatacce kuka ne, tunda ni nake faɗa a gun wani aikin banza ne, ba gaske yake kallo ba, ni yake kallo. Da haka nake muku matashiya, ko za ku haɗu da irinsu sai ku ce to Shehu Usman ya faɗa ga yadda aka ce a shafi na 59 na 58. Waruwiya an Ibn Abbasin, an ruwaito daga Ibn Abbas. Me aka ruwaito? Anna Ibrahim Khalil ar-Rahman, chali Ibrahim al-Khalil sa'ala malakal mauti an yuriyahu kaifa yakfidu ruhal mu'min. Ya tambayi mala'ikan mutuwa, ya mala'ikan mutuwa, nuna min ya kake ɗaukar ran mumini. Fa qala lahu, sai mala'ikan mutuwa ya ce da Ibrahim al-Khalil alaihi salam, isrif wajhaka anni, dan kau da kanka. Kai gaji ku ji wata tatsuniya. Wai mala'ikan mutuwa zai ce da Annabi Ibrahim, dan kau da kanka tukuna, dan kau da kanka. Fasarafa, sai kau da kai. Sun nazara ila dawo da ido, har au fi surati shabin hasani sura, sai ga mala'ikan mutuwa ya zama matashi kyakkyawa, hasana siyabi mai kyan tufa, ɗayyibin ra'ayi mai kanshi, hasanul basharati mai kyan fata. Faƙalar lahu, sai Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce, wallahi law lam yalqal mu'minu min as-sururi shay'an siwa wajhika lakafahu. Ai mala'ikan mutuwa da kyau kake, ai da mumini babu wani tanadi da aka yi masa ma na sakayya illa na kyan naka, ai ya isa sakayya a ga fuskar ka kawai. Wayan ji wa faɗi wannan? Annabi Ibrahim. Sai ce arni kaifa takfidu ruhal kafir, to nuna min ya kake ɗaukar ran kafiri. Fa qala, sai ce lan taqdira, ba za ka iya ba. Ya ce arni, ya ce dai da haka nuna mun. Fa qala la tudi, fa qala bala arini, qala asrif wajhaka, ya ce to dan kau da kai.
Anni fa zaraba wajahu, ya kau da kai. Zuma nazara ilai fa za suratu insanin aswada kaza, aka tafi ta kuma aka ta wannan lissafin. Malu shaja nan al'ajabul garib, abin mamakin nan shine innaka in ma in tarji'a nahwal wara'i bi safha, juya shafi ɗaya wannan maganar da a 58, juya 57, tajidil Qurtubi afalla anna anu ka garewa tana kuma rushe wannan duk kuma daga ina? Daga annabi. Ita kuma wannan ikari ta ce makaranta da ku Ikirma ya ruwaice ta daga shi su, daga littattafan annabi shi su, daga Annabi Adamu. Wayar wata Ikirmatul Barbari ya gani a shashin littattafan annabi shi su ce Annabi Adamu ya ce, ya Ubangiji, nuna min yadda, nuna min mala'ikan mutuwa in gan shi, arni anzuru ilaihi. Fa wallahu ilaihi, sai Allah mai wayi, inna lahu sifatin la taqdiru ala nazri ilaiha, sifofinsa ba za ka iya kallon su ba ya Adam. Wasa unziluhu alayka fi sura allati yati fi al-anbiya'a wal mustafai, amma zan saukan ma da shi a surar da yake zuwa annabawa da zababbun bayi. A waki ga annabi Adam fa atahu malaku fi surati kabshin aula, sai ga mala'ika zo a kamannin rago mai sufani. Ƙaryar da abuwar can aka ce annabi ne faɗa a littafin shi su aka ciro. Waye ciro? Ikirma. Mu ba mu taɓa jama'a da aka magana shi su yana da littafi ba sai a gun Ikirma. Wa littafin annabi shi su ya gani rago, ta mutuwar rago ne mai sofa ne. Kan na shar mai wajina ta 4000 janayin mina janahun jawaza samawati wal ardi wa janahun jawaza al ardina wa janahun jawaza aqsal mashriqi wa janahun jawaza aqsal mashriqi. Kun tuna wannan? Ya bayyana da fuffuke 4000, daga ciki ya saki huɗu, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Fasa ika Adamu saka a sa'atan labisa fiya ila misal zika sa'ati min al-yawm as-sabi. Annabi Adamu ya sume sai da yayi kwan bakwai. Tun daga wannan lokacin sai da lokacin ya dawo daidai lokacin ranar ta dawo, lokacin ya dawo, sannan ya farka saboda firkici daga kamannin da ya gani na mala'ika a sigar da yake zuwa ɗaukaran annabawa da zaɓaɓɓun bayi. Shafi ɗaya tsakani ya ce kuma Annabi Ibrahim ya ce nuna mai da kake ɗaukar ran muminai, ya ga matashi kyakkyawa. Shafi ɗaya baya, a zan aiko mashi a sigar da yake ɗaukar ran annaba da zaɓaɓɓun bayi, ya ga kinkime miyar halittar da ta sa ya su makwana bakwai. Shafi ɗaya Annabi Ibrahim ya ga kyakkyawan da yake cewa ko ba aljanna ka isa. Wal iyad billah. Da ita ma na akwai magana a magana, ko ba aljanna ka isa, to me kenan? A ga mu da wata ƙofa. Ya gan kyakkyawan saurayi ya ce wannan ko ba aljanna ka isa. An riga wata magana ce. Aka yi ribas kuma baya ya ce zan turo ma shi a sigar da yake zuwa annabawa, ya ga kinkimiyar halitta da ya suma kwana bakwai. Ya za a yi da wannan? Shafi na 57, 58, duk annabi ya ce. Tunda dai Annabi Ibrahim ake magana, gunwa za a ji sai annabi. Annabi Adamu ake magana, wa zai faɗa sai annabi. Ku taya ni duban waɗannan abubuwa. Lahizu wa ajabu. Shafi na 57, Ibn Abbas na rawaito daga Ibrahim al-Khalil annahu sa'ala malakal maut an yuriyahu kayfa yakfizu ruhal mu'mini far'ahu fi surati shabin hasan wajhi. Wallahi wa qala wallahi law lam yalqa al-mu'minu min as-sururi shay'an siwa wajhika lakafahu. Safa ta 57, safa ta 58, Ikirma daga annabi Shisu, daga littafin annabi Shisu, daga annabi Adam, gashi kuma abin da ya ce a shafi da ya tsaka. Wal agrabul a'jab, wani abu da yafi wannan ban mamaki. Al-Imam al-Qurtubi afallahu annahu a wannan littafi ja'ala yazkuru hadhihi al-mutanaqibat, waɗannan tifka da rora da ya ta kawowa kullu fi mahallin ihtijaji na kawo ta ne a matsayin kafa hujja wal istishhad. Ka'ida su ba a wannan sai da dalili ingantacce. Ala anna nususun sabitatun shar'an yajibu al-i'tiqadu biha, kuma a babin aqida yake kawo su.
Wal masiru ala madmuniha, aka kudirce ka tafi akan abin da tattar. Bal wa yusarrihu, kai ko ma shafi na 7 ma kafin ya kama ganganin nan sai da ya tsarkake zantukan nan duka. Me ya faɗa a muqaddimar littafinsa shafi na 7? Ga lafazin al-Imam al-Qurtubi afallahu anna wa anhu, ya ce naqaltuhu, na ciro wannan littafi da abin da zai zo a cikin wannan littafi, min kutubil a'imma, daga littafan limaman musulunci, wasiqati a alami hadhihi al-umma, da amintattun manya-manyan malumman wannan al'umma, hasba ma ra'aituhu rawaituhu, yadda suka faɗa na ruwaito. Kun ga an taskiyar magana an shigar da wa duk al'umma, malaman al'umma, kuma haka ne, ban je muku ba, wane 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 wane. A yanzu na kuma tara wasu sababbin littafin, ko yau an kawo mun sabo da lissafin baya ba shi, kuma ko a tafiyar nan na zo da wasu tare. Allah ya saka wa Alhaji Siraji, shi ya sai mun wani mai mujalladi 5, yana nan na tuwo da shi, maudu'in ne kuma mujalladi 5 yana nan a Kufa na siyo shi. Wasamaitu kitabat tazkira bi awalil mauta umur al-akhirah wa bawatu baban baban waja'altu aqiba kulli babin faslan aw fusulan tazkaru fi ma tajibi ila gashi nan dai ila bayani garibin. Wannan maganganu ne muhimmai, aw fiqi hadisin aw idahi mushkilin litakmila fa'idatu wa ta'zuma manfa'atu iz ittafaqu fi hadisi rasulillah. Wannan hadisi yake faɗa, attafaqu fiha huwa al-ma'na al-maqsud wal ra'yu al-mahmud wal amal al-mawjud fi al-maqam al-mahmud wal yawm al-mashhud. Ja'alahu Allahu khalisan liwajhihi muqarriban bir rahmati biman yukrami la rabba siwahu wa la ma'budu illa huwa subhanahu. Kirarin da wannan hadisai ke su ne abin da ya wajawa kudiri, su ne abin da ya kamata a fiki hance su, su ne koyarwar da manzon Allah yi, su ne abin da magabata suka tafi akai, su ne wannan tatsuniyoyi. Shafi na 7 taskiyar da ya musu kenan a matsayinsa. Dan Allah dan annabi ba dole sun Rashid su dago ba yau. Ya kamata kamar irin su Sha'rawi su yi rubutu ba su tantance waɗannan abubuwan da suka riski zamani. Bi hadhihi al-kalimat asna al-imam al-Qurtubi ala hadhihi al-ahadith al-mutanaqida. Wannan tatsuniyoyin kun ji kirarin da ya musu. Mu'tabiran itiqada min at-tafaqquhi fi hadisi rasulillah. Yana mai izinar cewa kudura wannan tatsuniyoyin da muke karanta fiqhu ne a hadisi. Wal qabul bi hadhihi al-ma'ani mutadaribati as-saqida war ra'y al-mahmud. Karba waɗannan ra'ayuka da suka yi karo, hadisai da suka tifka da warwara da labarai da suka saba da waƙi, zan kawo muku wasu wallahi ko a tatsuniya sai yaran da hankalinsu bai nuna ba za su faɗi su. Ana tafi wasu irin hikayoyi da za a dinga hakaito su, za ku sha mamaki. Kuma wannan a matsayin ilimi ne ga kirarin da aka yi masa, kuma jama'a sun tafi aka yi ana ta gamuwa da Allah. Duk me ja wannan sharrin ciwon mu dukkan su adalai ne. Shi ya ruguza mana tunaninmu, kowace ƙarya aka mu ci Allah ya yarda da su, Allah ya yarda da su, suka mai da addinin hauka. Dan da ba addinin suke ba, mutumin da ku da bakin kun ce baya azhar sai la'asar ta yi, baya magariba sai isha ta yi. An zo a wuce masa da giya daddaki a bar sai ce sirka ta muka yi. An kashe Ammaru ya ce a wanda ya fito da shi ya kashe shi. Eh, ba ka ce ba duk wata katobara da aka yi wa annabi gatsi dole a samu waɗannan abubuwan a littafan mutum da muka ce duk waɗannan mutanen kirki ne. Ga natijar wannan abu da aka yi, irin su Ƙurɗubi suke wannan. Kakka cire wane, faɗi wannan in fito ma da wannan katobar a littattafansa, faɗi wanda kake ganin ya riƙa ko Albanin ne, ƙyale shi ne dan shi bai isa magana ba a gona. Ina magana da wanda ya isa ne, wanda kuma an san matsayinsa gona. Ƙurɗubiyan nan da muke karanta tasa ce malam ya fassara, malamin iyayenmu ne da malamanmu, amma gaskiya ta fi ƙarfin kowa. Amma ita na gama biyawa littafinsa nufi na mai da batun ƙurɗabiya da Hausa kadan jalla ya agazan.
Shi Shehul Qurtubin nan shi ne, amma wannan ya rushe shi. A'a, ga daga inda gazawar ta faru, Allah cika ta Allah ce. An ƙunshi al'amura shekara 100 a Banu Umayya, shekara 400 ko 5 a Banu Abbas. An tafi kai kullum udulin ta rusa mana al'amura. Wal kaffu ta taushe gaskiya, wal kaffa ma jana wal ma'ana wal kaffu anil haqqi, da kamewa gabaran faɗa gaskiya. Magana ya ja wannan masifin. To a jin yanzu duk taurin kan mutum ya gane illar da take cikin wannan. In ka ce babu, to yi mana bayanin waɗannan, ta ina suka shigo littafin malamanmu? Wani gwanin ya ki tattafa wannan ƙarairai? Wane ne wa musulunci wannan zagon ƙasa? Kai ka san ba masoyinsa ba ne. To su waye? Annabi ya faɗe su, mu mun yadda. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wal amala bima dhamini huwa al maqam al Mahmud fi al yawm al mashhud ala hadha ad darbi sara man madha qablahu wa daraja man jaa ba'dahu. Minhum ash-shaykh Sharawi, cikin su hadda Sharawi ya zo ya rurrufe wannan maganganu, ya rubuce rubucen sa ya tafi. Na karanta muku a muqaddimar da ne ranar farko da zan fara magana kansa, dan kusan me yasa na zabo shi. Da farko yana Misra, a Misra fitina ta taso. Na biyu, mustawan da yake da shi da wajaha a gun sha'ab da hukuma. Na gaya muku me na ji ɗalibinsa na faɗa a Jazira. Babu makawa, duk wani darasi da Shehu mu Sheikh Sha'arawi yayi a rayuwarsa wani kaɓaki ne a cikin duniya da Allah yake wa mazaunan sama alfahari da shi. Biki ne, idi ne a ƙasa da Allah yake wa mazaunan sama alfahari da shi. To amma ga irin abin da yake akwai da matsala ko babu. Rahimahullah allazina ana bisa daɗi munaqashat kitabil hayatil barzakhiyya. Kakkumanta duk karatun nan muna cikin jumlar farko. Innal abdal mu'mina idza kana fi inqida'i min ad-dunya wa qibali min al-akhirah nazala ilayhi mala'ikatun min as-sama'i bidul wujuhi. A nukudar da muke kenan, nazala ilayhi mala'ikatun min as-sama'i bidul wujuhi. To in kuka koma sardin bidul wujuhin nan ta kawo wannan karatu, mun kawo lissafi na nawa? Na 14. To a gurguje na 15, kaunu malakil maut ya qabidul arwaha bil mururi hawla al ahya'i. Mun karanta a wata riwaya na cewa da ya gilma ka sai ka mutu. Mun ga wani siga ce. Na 16, kaunu malakil maut ya qabidul arwaha an dariqi shami wa kullu man shama ra'iatahu mata. Mala'ikan mutuwa yana kisa ta fuskar shaka. Shi ma wani ƙari, wani nau'i ne da ya saba da asalin hadisin da muke sharhanta. Ina suka kai suna cewa shine a saushi, ga wannan riwayoyi a gefe bai kuma tattara su ba. Suna cewa shi ya game, me ya game? Ga wannan duk ƙari ne kan wancan. Shaƙarsa, akwai wanda shaƙa suke su mutu. Ƙanshinsa ne ko warinsa ba mu sani ba. Me dai nasa ake shaƙa a mutu. Na 17, ƙaunu malakil mauti yaqbidul arwa an tariqil wada'i wa kullu man wadi'ahu ko wada'ahu. Me bambancin wadi'a da wada'a? Wadi'a idan muka yi zama aka taka, wada'a idan ka taka. To duk wanda mala'ikan mutuwa ya taka mata zai mutu. Akwai a wancan hadisin na Bara'u dan Azib, kun ga ita ce ta 17. Ta 18, ƙaunu malakil mauti ya qabidul arwahan dariqil qurbi. Akwai wata riwayar ita kuma a shafi na 22 take nuna ba sai ya taka ba, ba sai an shika ba, ba sai ya gilma ba, kuna kusa da shi ka mutu. Kai ka raba shi ya rabe ka, ko da mala'ika ne kai. Ga yadda lafazin ya zo. Wa balagani, hadisi ya iske ni, anna hamalatal arshi, cha madauka al'arshi masu dakon Allah a gurin yan salafiya, idza qaruba malakul maut min ahadihim, idan mala'ikan mutuwa ya kusanci ɗayansu, zaba sai ya narke. To kenan wasu za a yi ta yi kullum hatta ya sira misalar sha'arati min alfasai, sai ya koma kamar gashi saboda razana da mala'ikan mutuwa. Kusa wannan asiga ta 18.
Ta 19, ƙauna malakil mauti za ya daina ɗawilataini. Wata riwaya ta zo a shafi na 56, tazkira, ita kuma abin take nuna dogayen hannuwa ne da mala'ikan mutuwa, daga inda yake ke tsuro hannun zalalalau sai cafke ya tafi da abinsa. Shafi na 56, a nan za a ga wannan riwayar. Yana cewa annabi yake cewa kai mala'ikan mutuwa da kake ɗaukar ran mutane kana daga nan? Yace baka ga dogayen hannaye na ba suna tadda san mai da kasai da gabas da yamma da kudu arewa, daga nan nake miƙa su ina cirowa. A Isra'i aka yi wannan shi kuma shafi na 56. Siga ta 20, kaunu malakil mauti lahu harbatun tablugu ma bainal mashriq wal maghrib. A'a, wani irin zindime mamashi ne da shi, balbeta, in ya zungura ta daga inda yake sai ta dangane da bangon gabas, ko ya danna ta baya ta dangane da bangon yamma, ko dama ko hagu ko sama ko ƙasa, yana cakko rawukan yana sai ya daki ran sai ya fito sai ya tsire shi. Duk wannan a tazkira ne, a tazkira duka wannan yake. Yana shafi na 57, shi hadda isnadi da an Abi Nu'aymin al-Hafizu قال حدثنا أحمد بن عبد الله بن محمود قال حدثنا محمد بن أحمد ابن يحيى قال حدثنا سلمة بن شبيب قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا ثور بن زياد قال عن خالد بن معدان عن معاذ بن جبل قال. Ba shi kenan ba. Kuma kun san wani abu, duk siƙatu ne na bi tarajimin su dukka irin wanda ake ja siƙatu siƙatu. Ya Mu'azu dan Jabal ya ce qala inna malakal mauti alaihi salam, mala'ikan mutuwa tsira da aminci tabbata gare shi, li malakil mauti harbatan, yana da balbeta tablugu ma bainal mashriqi wal maghribi, take danganewa da mahuda da mafadar rana. Fa idan qada ajalu abdin min ad-dunya, in kwanan mutun ya kare a duniya, daraba ra'asahu, sai ya sa balbeta ya daki kan mutum bitilkal harbati, da wannan mashi. Wa qala, sai ce alana yuzaru bika askaral amwati ko askarul amwati, yanzu zaka ziyarci sansanin mamata. Haka yake faɗa in zai dukan, ya zira wannan balbita sai ya daki kan mutum, ya ce yanzu zaka ziyarci sansanin mamata. In yadda kasiran ta fito ya tsire ta. To da haka yake karɓa. Shafi na 57. Tun maganganun nan an ce na imma ne, ingantattu ne, a alamu ne, siƙatu ne, kaza ne, kaza ne. To wai ba dole ba ne ku ga Rashid yana ta cin karansa babu baka an yi shiru? To an ya ba shi amsar ɗaya ce mun faɗa, an ce shi a mutu. Ita kenan. A dawo kan maganganun manzon Allah. Wanda ya soke a soke, wanda ya ce ɗan wuta ɗan wuta, wanda ya ce munafiki munafiki, duk tatsuniyoyin da suka yi a cire a zubar, shikenan musulunci ya koma yadda yake. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, tawaffana muslimin laqina bis la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Muna maraba da baki daga Kebbi, muna wa Alasa Adamu Kebbi maraba da zuwa, yadda ya zo lafiya Allah mai da shi lafiya, shine nan to Allah ba da lada, Allah tsara hanya. Na'am. An muna wa Alaji Lawan Sokoto a barka ta samun Ali da Khawas, muna masa addu'a Allah ya raya masa shi, ya raya addinin musulunci. Muna addu'a ga yayan Alhaji Abba Dambazau da Allah ya masa rasuwa a yau, Allah ya ji kansa da rama ya masa gafara. Sai an tashi ai ba da ayin da. Na'am. Muna addu'a ga yayan Malam Nuhu dan da lama da ya hadarin mota, Allah ya ba shi lafiya. Eh, mun yi addu'a tun ɗazu. Eh, ina tuna wa ‘yan uwa dai kuma a daɗa sanar da dai zaman nan da za mu yi 6 ga watan 10 yana nan, Allah ya kai mu. Eh, Allah ya ba mu iko.
Ahmadu Rifai wanda za a yi wa talqini, to ya zo tun daga Nijar a masa talqini, to za a yi masa talqini da shi da duk waɗanda suke buƙata sai sun rufe ido. Da mai matarsa da ya kawo carbi shi ma gashi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. اللهم برحمتك أمنا وكفنا شر ما أهل عندك بعث رسولك بهذه الكلمة وأمرته بها وأتته عليها الجنة وإنك لا تخلف الميعاد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أكرا سلم. لا مانع لما أعطيت ولا مؤدي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير، له النعمة وله الفضل، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان الله رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلاتي النبي. آية الكرسي. الله قل هو الله أحد وأوذتان. حسبنا الله ونعم الوكيل. انقلبوا بنعمة من الله فضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. اللهم بسر الذين ستم فانصرنا، بسر الذي أبيتهم فاحفظنا، بعينك التي لا تنام، بركنك الذي لا ضام الذي لا تخرق ريم ولا تذر ريا برحمتك يا ارحم الراحمين. جماعة do Allah hasbunallahu nan a daɗa ƙara a matsalan bagun yinta fi sabilillah bayan abin da ya faru nan jiya a Alƙahira, tashar jirgin ta Alƙahira, na daɗa fahimtar muna cikin rintsin da idan banda Allah yana kubance mu da ana cikin wani abu daban. Duk wanda ya ga abin da ya faru jiya Alƙahira ya san akwai tahdidi iri-iri da nake sha a ƙasata. To amma ya aka yi ma abin ko tasiri baya ba ma sani, addu'a ce. Don haka mu daɗa gurfanar da kanmu gaban Ubangiji. Masu mana wannan hare-haren nan Allah ka fasa su. Allah ka ɗibi wannan sharri da suke neman mu da shi ka watsa musu a kansu. Ka sa wannan sharri da suke neman ɗora mana danne su, ka ba da maganinsu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahu ghalibun ala amrihi. Walakin akthara an-nas la ya'lamun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fa subhana alladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Falamma asafuna. Ita wannan addu'a lamma asafuna ba akan liman kawai nake yin ta ba, har kaina da kanku da dukkan iyalinmu da danginmu. Ai su ba tsaya suka yi kan liman ba jama'a, musamman me za su kashe shi miskin. Wannan irin abubuwan da ake zaton da shi yake mun, yanda da ransa shi za a ce shege shi ne, za a ce shi ne ya ƙullu wannan Bagdazan. Musamman Muna zuwa Fallujah, tambayar da suke ce Ali Khawas. Saka da zatansu za a ce Ali Hawasu ne, a zage shi. To kun kashe shi, amma mai aikin ya ci gaba da yi, ba wasu ba ne, Allah ne. Da wasu ne da aiki ya tsaya, ga aiki bai tsaya ba. To da haka ku daina sanyi da addu'an nan, ita ce makamu. Laƙar ta ga wani fitina. Amin. Yau matubula yau ma'izin استجب دعانا واسمع ندانا ولا تخيب لنا من رحمتك يا ارحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله، يا سميع النداء، يا مجيب الدعاء، يا قاضي الهوائج، يا ذا الجلال والإكرام. برحمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Karatun rayuwa bayan mutuwa kenan kuka saurara, zama na takwas, tare da Maulana a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibu Talil, shugaban ɗariƙar Kadiriya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. An gabatar da wannan zama a farfajiyar Majammawa Sabul Kafi Warrakin da ke unguwar Sani Mai Nage cikin karamar hukumar Gwale. An kuma gabatar da wannan zama ranar Juma'a 7 ga watan 9 2018 miladiya. Kamar kullum, Auliya Allahi Recording Center ke ɗauko muku waɗannan karatuttuka. Ga masu buƙatar waɗannan karatuttuka, za su iya ɗauka ta kan hanyar lambobin WhatsApp kamar haka: Ta ɗaya, 07033442835, sai 08068462572, sai 08148050923, sai 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lamba ta, wato 08036028558, ko ku neme ni kai tsaye a kan titin Kofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano domin samun waɗannan karatuttuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.